Daga ya numfasa aka samar da rayukan waliyai. To shi ke da kowa da kowa, ba baba ba ɗa ba wa ba ƙani ba ya ba duka, don tare aka yi su. An fahimta? To a wannan lokaci da Allah ya tara rayukan sai ya ce alastu bi rabbikum wasitu. Sai da manzo Allah ya fara cewa bale, sanda yana cewa bale, annabawa suka ɗauka, manzanni suka ɗauka, annabawa suka ɗauka, waliyai suka ɗauka, kowa da kowa ya bale bale. An ɗauki alƙawari tsakani da Allah, in an zo duniya za a bauta ma Allah, kowa ya yarda Allah ne Ubangiji. Shi kenan aka zo duniya. To haka in aka koma lahira, an gane ko? To kowa zai gum, yadda annabi shi ya fara magana a ce to a lahira ba wanda zai iya magana a gaban zaki. Al'umma sun shiga halin ƙaƙanika suna neman ceto. Su je wajen Annabi Adamu ya ce su je, ba zai iya ba. Ya faɗi damuwar shi da kuma laifuffuka da ya tsakaninsa da Allah wanda baya so a motsa laifin. Sai ya ce to yana ba da shawara a wajen Annabi Nuhu, shi ne Adamu Asani. Domin da ruwan tufa da zuwa shi ne duniya ba kowa sai ya Annabi Nuhu, sai wanda suka tsira tare da shi. Aka zo gun Annabi Nuhu ya ce ba zai iya ba, a wajen Annabi Ibrahim, shi ne Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahim khalilan. Aka zo gun Annabi Ibrahim ya ce ba zai iya ba, a wajen Annabi Musa, shi ne Allah ya ce wa kallama Allahu Musa taklima. A zo gun Annabi Musa sai ce ba zai iya ba, shi ne ruhun lahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, shi ne kaɗai zai iya. Sai a je wajen Annabi Isa a sami sai ce ba zai iya ba, ai wannan aikin masoyi. Allah bai riƙe kowa masoyi ba sai Annabi Muhammad. Saboda haka aka zo wajen manzo Allah shi kuma sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Dama matsayin tawa ce, dama matsayin tawa ce, shikenan. To a nan su annabawa suna da alƙawari yanzu nasu daban na manya-manyan waɗanda suke wato a halarar Allah Tabaraka wa ta'ala. An ɗauki alƙawari da su jiya ko? Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Bayan wannan alƙawari sai Allah ce to faman tawalla, duk wanda ya ba da baya bayan an kulla wannan alƙawari, a'rada, ya kauda kai, ya warware alƙawari, ba'da zalika, bayan an kulla alƙawari, al-misa, ulaika, wa'inda suka kulla suka warware wannan alƙawarin, humul fasiquna, fasiqai ne. Yanzu a nan abin da malamai suka tabbata, ana magana da annabawa ne, amma al'ummar su ake nufi. Domin alƙawarin can da annabawa suka ɗauka, in annabi ya zo za su ba da gaskiya, za su bi shi, za su taimake shi wajen idar da aika, za su bar addininsu. To haka kowane mutum ya ɗauka, ai kowane annabi ai ya gaya mana shi ko kowane annabi da al'ummarsa ko cewa in manzo Allah ya zo, ai ya ga yana a sama, ya ce in adraktumuhu wa umamu, da su da al'ummarsu duk za su ba annabi gaskiya ne. Wannan alƙawari shi ne Allah ce to duk wanda ya sai daga baya ya zo ya canza, bayan annabi ya zo ya ce shi ba haka ba, wanda suka canza nan suka ƙi cika alƙawari, fasikuna, su ne fasikai. Afa ghayra dinin lahi, wai addinin ba addinin wani addinin Allah, addinin da ba Allah ya ce a yi shi ba, shine tabghuna, shine za ku riƙe shi, za ku yi aiki da shi, da shi za ku bauta wa Allah, shine za ku riƙa a matsayin abin bautan Allah, bayan addinin shi Allah bai san da shi ba. Ai ya gaya mu inna dina inda Allah ne. To me yasa za ku bi wani addini kuma? Nan Yahudu da Nasara ne wa suke gaddama, wannan ya ce wai ga ya wannan ce Annabi Ibrahim a ce ki ba sai gama da annabi su ke da su suke ba. Ai san su ne manzo Allah ko ya Allah ya ce a ai millata abikum Ibrahim, ai inna awlan nasi bi Ibrahim lallazina tabauhu wa hadha nabi wallazina amanu. Wanda suke tare da Annabi Ibrahim su ne wanda suke zamani da shi, suka bi shi, sai kuma wannan annabin da wanda suka ba da gaskiya da shi, su ne wanda suke tare da Annabi Ibrahim, ba ku ba. Shi ne Allah yake cewa ka gaya musu, wai sun zo suna jayayya, wanda ya ce Annabi Ibrahim ya yi nasara.